Kaka na labaran duniya. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ta bayyana aniyar fara gudanar da wani gangami a lahirin jami'o'in ƙasar a game da gazawar gwamnati wajen aiwatar da abubuwan da aka zartar a tattaunawa tsakaninta da ita. Wata kotu a Faransa ta yi watsi da tuhumar da ake wa mai ɗakin tsohon shugaban Rwanda a game da kisan ƙare dangi da aka yi a ƙasar sama da shekaru 30 da suka wuce. A karan farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da matsalar yunwa a Gaza, lamarin da zai tsananta matsin lamba akan Isra'ila. Faran kamar yadda suke. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta sanar da shirinta na gudanar da wani gagarumin gangami a ɗaukacin jami'o'in ƙasar dangane da gazawar gwamnatin wajen cimma bukatunsu, musamman ma kan batun sake tattaunawa a gaba da yarjejeniyar 2009 tsakaninta da gwamnati. Malam Aliyu Sambo na tsangayar nazarin Turanci a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa ya yi mana ƙarin haske.
Akwai third party deduction a wani basussukan da ake bin mu a cooperative da waye, gwamnati ta cire a IPPIS, amma ba a yi remitting ba, yana na hannu. Akwai albashinmu na wata 3.5 da ba a biya ba. Mun kuma yi wannan aikin saboda da muka dawo ai ba kashe session ɗin aka yi ba, ɗorawa aka yi. Saboda haka aikin da muka yi ne muke bukatan a biya mu, ba a biya ba. Akwai bukatunmu da yawa a hannunsu. Sannan uwa uba kasurgumin zance shine mun yarjejeniya ga irin albashin da za a biya, amma suka karɓa suka ajiye yanzu fiye da wata 8. To sai muka ga cewa to in muka haɗu a taronmu na ƙasa da ake yi na wata uku a shekara, in muka haɗu a Sokoto ana iya ɗaukan matakin da ba zai yi wa gwamnati daɗi ba. Gwamnati na ganin haka, a cikin August ɗin nan ta kira mutanen mu meeting, shugabanninmu, aka tattauna, har yanzu dai babu wani abu.
Malam Aliyu Sambo kenan na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawar Najeriya. An kammala jana'izar mai martaba Sarkin Zuru, Janar Muhammadu Sani Sami, a garin Zuru da ke jihar Kebbi a Najeriya. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar har da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu, da gwamnan Kebbi Nasir Idris, da manyan hafsoshin sojin ƙasar da sarakunan gargajiya a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Muhammadu Sa'ad na uku. A Najeriya har ila yau an bayyana dandalin sada zumunta a matsayin barazana ga zaman lafiyar ƙasar, tare da gargaɗin cewa rashin sanya ido a ɓangaren ya sa masu neman tada zaune tsaye suna cin karensu babu babbaka. Jagoran masu rinjaye na majalisar dattawar ƙasar Opeyemi Bamidele ne ya bayyana haka a Ekiti, inda ya bayyana damuwa a game da yadda ake yaɗa labaran ƙarya, musamman ma akan abin da ya shafi siyasa da jagororin ƙasar, lamarin da ke hargitsa zaman lafiya. Mazauna wasu ƙananan hukumomi guda huɗu da ke jihar Borno da hukumar zaɓe ta ce ba za ta iya tura jami'anta domin gudanar da rajistan masu kada ƙuri'u a Najeriya ba, sun gabatar da ƙorafinsu akan abin da suka bayyana shi a matsayin ƙoƙarin hana su shiga zaɓuɓɓuka masu zuwa. Ga rahoton Bilyamin Yusuf daga Maiduguri.
Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun hada da Abadam, Guzamala, Kala Balge da Marte. An mayar da cibiyoyin rajistan zuwa wurare masu aminci a cikin birnin Maiduguri. Sai dai al'ummar wannan yankin sun nuna damuwa kan yadda wasu su ba za su samu daman zuwa yin rajistan ba. Ga ma abin da wasu daga cikin su ke cewa.
Yanda muka yi na 2019, an kai mutanen sun yi a Gubiyau, sun yi a Monguno, sun yi a Nganzai. Mutanen mu na Niger na 2023 da muka yi, wallahi tallahi mutanen mu na Niger din manyan garin mu suka cire kuɗi, suka ɗauki mota, suka kawo mutane, suka yi registration na voters card, suka koma. Mu dai mutanen Guzamala, yanda federal government ya bar mu a baya, ba mu ji daɗin shi ba.
Garba Ladan, mu mutane Abadam babu mai yadda za a yi a samu kashi biyu kuma cikin kashi uku a samu kashi ɗaya wanda za su zo su sabanta ainihin katin zaɓe su a nan cikin garin Maiduguri. Don me yasa? Saboda amon watsu, wasu suna cikin Nijar, wasu suna cikin garin Maiduguri.
Kwamishinar hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Borno, Abubakar Muhammad Ma'aji, ya ce sun sauƙaƙa waɗannan mutane ne domin samun damar yin rajistan zaɓen.
An yi musu santa inda za su je su yi zaɓe. Shin wadda suke zaune a can ɗin wani hali suke zaune? Za a iya ɗaukan ma'aikatanmu da kayan aikinmu a je a same su a musu rajista a can? In za a iya yi, to za a yi. Akwai dai lallai wuraren da gaskiya fa a samu a shiga a yi rajista ɗin haka sai an shirya. Akwai wuraren da a Maiduguri sai da jirgin sama ma za ka je.
A cewar kwamishinar hukumar zaɓe na jihar Borno, cibiyoyin rajista masu kada kuri'a na INEC a Abadam an mayar da shi zuwa Bagaro a Maiduguri. Guzamala kuma an kai shi rukunin gidaje na 1000, kana na Kala Balge zuwa makarantar firamare na Gwani Kacallari, sannan kuma na Marte zuwa Kacamai, duk a cikin birnin Maiduguri.
To daga Najeriya sai Jamhuriyar Nijar, inda akalla mutane 50 ne suka mutu sakamakon mamakon ruwan sama da ambaliya a Jamhuriyar Nijar a shekarar 2025, kamar yadda alkalma suka bayyana, a inda ake sa ran daminar ta ci gaba har zuwa watan Oktoba. Hukumar 'yan kwana-kwana ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwar inda suke buƙatar al'ummar ƙasar su ɗau matakin kariya domin kaucewa asarar rayuka ta wajen barin wuraren da ake yawan samun ambaliya. A jihar Damagaram da ke Jamhuriyar Nijar ɗin, domin ba wa kowa hakkinsa da rigakafin rikici tsakanin manoma da makiyaya, an amshe gwamman gonakan da suka kasance hanyoyin dabbobi a jihar ta Damagaram ɗin. Ga rahoton Abdullahi Isa.
An daɗe ana jan hankalin mutanen da ke mayar da filayen kiwo gonakai, amma suna bijirewa, don haka aka ɗauki matakin ba sani ba sabo. A karin farko an tada gonakai kusan 20 a wajen garin Damagaram. Bayan masu su sun yi noma har suna jiran fara cin abin da suka noma, aka saka dabbobi ciki. Ganin cewa an jima ana korafin yadda mutane ke mayar da filayen kiwo gonakai duk da doka ta hana, Waziri Hafizu Lawan, sarkin ƙasar Gafati da suka jagoranci aikin ƙwace gonakai, ya mana ƙarin bayani.
Makiyaya suka kawo kukan, muka zauna aka tantauna, aka lissafa mutanen da suka kama gurin wannan. To, ka san abin da aka yi shi ba na yau ba, ba na jiya ba. Filin an auna shi, na'ura ta guda ta huɗu kar cikin dawan wannan na garin mama. Wannan kowanne aka je na'ura ta sa tsara sai a buga fantariya. A lokacin da mamu da aka sa dabbobi a gaban mu suke yin kiwo.
Wannan mataki ya faranta ran makiyaya da suke fama da matsewar filin kiwo da burtalin dabbobi. Mustapha Mute, shugaban ƙungiyar makiyaya, yana mai cewa.
Filin kiwo shine abu mai muhimmanci a kan gaba bisa harkar kiwon dabba. Dole mun samu filayen kiwon da za mu ringa huɗu dabbobin mu, tunda wannan filayen kiwon shine yake sa dabba ta haɓaka. Mun ji daɗin haka.
Gonakan da aka ƙwace aka saka dabbobi na daga cikin jerin wuraren da aka nome kuma jama'a ke dakon fara girbi, lamarin da Murtala Abdu na ƙungiyar manoma yake cewa.
Ni abin da na gani, lalle duka inda wannan abin ya shawa, kahin a yi shubka tun da rani ya kamata a bara labari, ba sai an yi shubka ba.
Bayan abin da ya faru, tuni dai ciki ya ɗururuwa a sauran wurare da ake cewa filin makiyaya ne.
A Faransa, kotu ta sanar da yin watsi da tuhumar da ake yi wa mai ɗakin tsohon shugaban Hutu na Rwanda Agathe Habyarimana. Tuhumar da alkalai biyu masu bincike a Paris suka yanke hukuncin cewa babu isassun shaidun da za su tabbatar da kuma kai gurfanar da ita Agathe bisa laifin haɗa baki wajen aikata kisan ƙare dangi a kan Tutsi a shekarar 1994. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan hukunci daga kotu na zuwa ne a wani lokaci da aka fuskanci cece kuce tsakanin alkalan da ke bincike da kuma ofishin mai shigar da kara na yaƙi da ta'addanci, wato PNAT, dangane da shari'ar tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasar Rwanda Agathe Habyarimana bisa laifin haɗa baki wajen aikata kisan ƙare dangi a kan 'yan kabilar Tutsi a shekarar 1994. Kotu ta saka matar tsohon shugaban ƙasar a jerin shaidu tun a shekara ta 2016. Tun a ranar Larabar ta gabata ne, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito, alƙalan kotun suka yi la'akari da cewa babu isasshun shaidu akan Agathe Habyarimana da ke nuna cewa tana da hannu wajen aikata kisan kiyashi ko kuma da hannu a wata makarkashiya na aikata kisan kiyashi. Tun daga shekara ta 2008 ne ake gudanar da bincike a Faransa kan laifin aikata kisan kiyashi da cin zarafin bil'adama, wanda aka kaddamar biyo bayan korafi da ƙungiyar haɗin kan fararen hula ta Rwanda CPRC ta yi.